A daidai lokacin da Amurka da ƙasar mamaya suke maganar diflomasiyya akan alaƙarsu da Iran na sassauci, kuma a daidai lokacin ake ganin ana wucewa da manya-manyan jirage na ruwa na kayan farmaki zuwa Gabas ta Tsakiya, a yayin da kuma aka bankaɗo wani gagarumin shiri na shirin kai farmakin su akan Sayyid Ayatollah Ali Khamenei. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya yi dogon gargaɗi da jan kunne da shi tare da rundunar kare juyin juya halin musulunci ta Iran akan gargaɗin abin da ƙasashen yamma da ƙasar mamaya ke shirin yi akan shugaban kare juyin juya halin musulunci ta Iran Sayyid Ayatollah Ali Khamenei, wanda ake shirin farmakarsa a halin da ake ciki yanzu. Ƙoƙari da yunƙurin farmakar shugaban jagoran addini na musuluncin Iran Ayatollahi Ali Khamenei. Sakamakon wannan gagarumin shiri da suke yi ya sa rundunar kare juyin juya halin musulunci ta Iran ɗin ta bankaɗo wannan bayanan sirri, yayin da shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya fito ya jaddada manufa da aniyar cewa duk wani farmaki akan jagoransu, to lallai fa za su ɗauke shi a matsayin wani gagarumin al'amari wanda ba za su tsaya ba in suka tashi yin ramuko. Sannan ramuko ko farmakinsu ba zai tsaya a ɓangare guda ba. Dukkan ɓangarori, da wanda ya ba da shawara da wanda ya kawo maganan da wanda ya assasa abin, duk wanda yake da hannu a ciki, to wannan al'amari ya shafe su baki ɗaya. Kuma ba za su saurari kowace ƙasa da za ta ba su haƙuri ko ta yi magana akan wannan al'amari ba. In har duniya ba ta iya dakatar da shirin da suke yi a yanzu ba, to babu kuma duniyan da za ta iya tsaye da su yayin da suka tashi kai martani ko kuma ramako akan abin da aka musu. Don haka suna da bayani akan shirye-shirye da aka shirya na tsawon lokaci, wanda a yanzu haka rahoton nan da ake kawo muku, ƙasashen yamma suna ta tura jirage na ruwa da aircraft carrier zuwa tekun Gabas ta Tsakiya a halin da ake ciki yanzu. Suna ta shirya abubuwa a wannan ɓangare, yayin da kuma ta ɗayan gefen can Amurka take ƙara shirinta ta gefen tekun India a wancan ɓangare, wanda wannan teku kilomita 2000 tsakaninsu da Iran, suna can suna jibgi kayan farmaki. Ta nan ɓangaren ma suna nan suna ta tura jirage yayin da suke shirin saka ita ƙasar Iran ɗin a tsakiya a halin da ake ciki yanzu. Rundunar juyin juya halin musulunci ta Iran ta yi wannan gargaɗi. Masoud Pezeshkian ya fito ya jaddada aniyarsa da kuma rantsuwa da Allah akan wannan al'amari idan ya faru ko suka kuskura, ko da kuskurewa suka yi wannan kuskure, to gagarumin al'amari ne wanda duniya ba za ta iya ɗaukansa ba. Duniya ba za ta iya jure masa ba. Don haka yana gargaɗi da su dakatar da wannan abin da suke shirin yi. Ya tabbatar kuma ya ji kuma ya gaskata. To don haka yana shawartar su da su dakatar da wannan al'amari, saboda martanin da za su gani ba ƙanƙanin al'amari ba ne. ‘Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura yayin da duniya take tunanin yanzu an zauna lafiya, an sulhunta tsakani, kuma ana magana ta ɓangaren diflomasiya ta ɓangare guda, ɓangare guda kuma ana tuttura kayan farmaki ta ɓangarori na duniya baki ɗaya? Ta ɓangaren tekun Asiya, wato ɓangaren India, da kuma ɓangaren tekun Gabas Tsakiya, yayin da Iran ɗin aka sata a tsakiya. Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section, kada ku manta kuma da sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.